Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Madadi na marubuciya Binta Umar Aballe, wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya, da fatan kuma zai ƙayatar da ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da Baba Talatu ta faɗa kenan. Ta kalli Saddiƙa da ke gefe a tsaye tana hawaye. Ta ce, yi sauri ki ɗebo ruwa. Suma tai. Saddiƙa ta fita daga ɗakin da sauri, karo suka ci da Baba Malam da babban ɗansa Alhaji Magaji. Baba Malam ya ce, wato dai har yanzu kuka kuke yi ko? Da alama dai kuna so ku hana Halima ta kwanta lafiya a kabarinta. Tana girgiza kai haɗe da ƙoƙarin mayar da hawayen idonta ta ce, Baba Malam, mun daina kuka. Yaya Naja'atu ce ta faɗi tana suma. Yaya Naja'atu ce ta faɗi ta suma shi ne Baba Talatu ta ce na ɗebo ruwa. Da sauri Baba Malam da Alhaji Magaji suka shiga ɗakin. Ita kuma ta fita da saurin gaske. Ruwa ta ɗebo cikin kofi ta shigo ɗakin da shi. Baba Malam da ke tsugunne kusa da Naja'atu yana mata addu'a ya karɓi ruwan ya shiga yayyafa mata a fuska. Baba Talatu hawaye kawai take sharewa tana girgiza kanta. Baba Malam sai da ya yayyafa mata ruwan sau uku sannan ta saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Idanunta ta shiga ƙiftawa sai ta miƙe zaune da sauri ta shiga rarraba idanunta a kansu. Baba Talatu ta riƙe hannunta tana faɗin, Naja'atu, ki yi haƙuri kada ki caza wa kanki lalura. Ihu ta zinduma ta sa hannu ta toshe kunnuwanta, jikinta na rawa. Tana wata irin ƙyarma ta ce, Baba Talatu, kunnuwa ba za su iya ɗaukar wannan maganar taki ba. A ina aka taɓa haka? Uba ya auri ‘yarsa? Ashe dama da ke da Baba Malam da shi kansa Abban nawa dukkaninku maguzawa ne? Ku ba ku san Kafin ta ƙarasa Alhaji Magaji ya kwaɗa mata mari. Ya ce, ke ki nutsu ki shiga hankalinki. Ba ma son shirme da shashanci. Ki saurara a yi miki bayanin yadda al'amura suke. A zabure ta miƙe tsaye kamar wacce za ta tada iska ta ce, Baba Magaji, ni ba zan fuskanci komai ba. Ba kuma zan nutsu ba, saboda ni ba kafira ba ce, wallahi sai na kashe kaina. Idan kuka ɗaura min aure da ubana, wai ba ku ji sunansa ba ne? Abban Naja'atu fa sunansa. Amma shi ne za ku ɗaura min aure da shi? To dukkaninku sai na kai ku Hisba. Ta ƙarashe magana tana wani irin kuka mai cin rai. Baba Malam ya goge guntun hawayen idonsa ya riƙe hannunta da faɗin, Auta, zauna ni da kaina zan warware miki abin da baki sani ba. Fuske hannunta ta tana ƙoƙarin tsallakewa ta wuce. Alhaji Magaji ya yi sauri tare da mata hanya. Ya ce, Naja, ba kya jin magana ko? To shi kenan, idan ba ki kai mu Hisba ba, ba kya ƙaunar Allah. Ya faɗa babu wasa a tare da shi. Hannunsa ta riƙe jikinta sai mazari yake ta ce, Abban Magaji, ka duba maganar nan da kyau fa. Ka yi duba na tsanaki. Ya za a yi don kawai mamanmu ta mutu sai su ce za su ɗaura min aure da ubana? Wace irin rayuwa ce wannan? Ta faɗa cikin wani irin sauti. Shi ma a fusace ya ce, wai ke waye ya faɗa miki Alhaji Abbas ubanki ne? Shiru dai tana bin sa da wani irin kallo. Bakinta sai rawa yake yi. Da ƙyar ta iya buɗe bakinta ta yi magana. Baba Magaji, ban gane maganar ka ba. Murya na rawa ta yi maganar. Baba Malam ya zauna da ita kusa da shi, hannunsa cikin nata ya riƙe sosai yana kallon ta. Tausayi take ba shi sosai. Tabbas ya san dole ne ta shiga ruɗani da tashin hankali. Sakamakon bayyanuwar abin da yake rufe tsayin shekaru 16 da suka wuce, wanda ta ɗauka a matsayin mahaifinta da shi ake maganar ɗaurin aure a tsakaninsu. Babu shakka duk wanda ko ya ji wannan lamarin dole ya shiga halin ɗimuwa da tashin hankali. Ɗakin ne ya yi shiru na tsayin mintuna 3, kowa jikinsa ya yi sanyi, musamman ma Naja'atu wacce take jin wata irin fargaba da faɗuwar gaba. Tunda Abba Magaji ya furucin cewar ba Abba Abbas ne mahaifinta ba. Take wata zabura tana rarraba idonta a kansu. Bakinta motsi kawai yake, tana so ta yi magana amma ta rasa me za ta ce. Fashewa ta yi da wani kukan tana kallon Baban Malam da kansa yake sunkuye sai zufa yake gogewa. Ta ce, Baba Malam, kuna so ni ma na mutu ko? Kuna so kamar yadda kuka rasa mamana ni ma ku rasa ni ko?
Zuciyata dab take da ta daina aiki sakamakon bala'in da kuka jefa ta a ciki. Baba Magaji ya ce, wai Abba na ba shi ne ubana ba shi ne ubana ba? To shi kenan, sai ku faɗa min wane ne ya haife ni. Muryarta tana rawa ta ƙarasa maganar. Baba Malam ya ɗago kansa a nutse ya ce, Naja'atu, ni ne ubanki, ni ne na haife ki. Alhaji Abbas uban riƙonki ne kuma miji ga 'yar uwarki Halimatu. Wani irin kallo ta cika masa tana girgiza kanta, sai hawaye ya wanke mata fuska. Murya a sanye ta ce, Baba Malam, ya aka yi haka? Ya kuka yi min wasa da hankalina? Ni ban yarda kai ne mahaifina ba. Abba Abbas shi ne ubana, shi na sani tun da na taso, shi ne ya ci da ni, ya sha da ni, ya tufatar da ni, ya tsaya a kaina na yi karatu. Kuma shi nake so ya aurar da ni ga mijin da na zaɓa wa kaina. Ta ƙarasa maganar cikin yarda da abin da take faɗa. Abba Magaji ya fusata sosai, ya buɗe baki zai yi magana. Baba Malam ya ɗaga masa hannu ya ce, kada ka yi masa tsawa, kada ka yi mata tsawa ko ka hantare ta. Dole ne dama hakan ta kasance da ita da mu baki ɗaya. Haƙiƙa mutuwa ita ce ta janyo mana wannan tashin hankalin. Dan da Halimatu na raye, to babu shakka Naja'atu za ta ci gaba da zama a matsayin 'yar da ta haifa. Alhalin kuma ƙanwa take a gare ta. Yanzu za mu bari ta nutsu tukunna, zuwa dare sai mu sake wani zaman domin mu sanar da ita abin da ya faru a baya wanda bata sani ba. Abban Magaji ya sauke ajiyar zuciya a nutse ya ce, shi kenan, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Baba Malam ya amsa da amin, kana ya miƙe suka fita a tare. Suna fita Naja'atu ta kalli Baba Talatu ta ce, Baba, dan Allah dan Annabi kada ki bari al'amarin nan ya tabbata. Ke mace ce mai hankali da sanin ya kamata, kuma kina zuwa Islamiyya, kin san dai haramun ne uba ya auri 'yarsa ko? A zauce take maganar. Baba Talatu ta ce, Naja'atu, Alhaji Abbas ba ubanki ba ne. An faɗa miki mijin yayarki ne Halimatu. Allah ya ji ƙanta. Alhaji Abbas, kin ga wacce ya haifa nan, kin ga wacce ya haifa nan, ita da 'yan uwanta su Musaddiq. Ta nuna mata Saddiƙa da ke zaune a kusa da ita. Wani irin kallo ta shiga bin su da shi tana girgiza kanta. Ta rasa a ina za ta ajiye wannan babban al'amari a cikin zuciyarta. Abba Abbas ba shi ne ya haife ta ba, Baba Malam ne ya haife ta. Anya ko da gaske suke wannan maganar, ko dai kawai suna so buƙatar su ta biya ne wurin ganin sun ɗaura mata aure da ubanta. Tabbas dole ne ta nema wa kanta mafita, don ita kam bata yarda da wannan maganar da suke yi ba. Tana kallon Baba Talatu da Saddiƙa su suka fita daga ɗakin. Ta shiga girgiza kanta tana masifar mamakin al'amarin. Kwanciya ta yi kan tabarmar da ke shimfiɗe a ɗakin, ta shiga tunanin rayuwarta ta baya tare da mutanen da ta ɗauka a matsayin iyayenta. Ƙofar Na'isa unguwa ce mai cike da ɗimbin tarihi, duk wanda ya kwana ya tashi a cikin birnin Kano ya san da zaman unguwar. Ƙofar Na'isa unguwa ce ta malamai masana addini da kuma 'yan boko masu aiki da iliminsu. Duk wanda yake mu'amala da ɗan cikin unguwar zai gane cewar suna da wani irin quality wanda Allah ya musu, saboda sun iya mu'amala da mutane sosai. Akwai masu kuɗi a unguwar, akwai marasa ƙarfi a ciki daidai gwargwado. Masu rufin asirin da ke cikin unguwar suna taimakawa marasa shi, musamman da azumi suna hidima sosai da sosai. Da wuya ka ji an ce maka ga wata hatsaniya ta tashi a unguwar irin ta daba ko kuma sace-sace. Daidai gwargwado suna ba wa yaransu tarbiyya haɗe da ilimin addini da kuma na boko. Alhaji Sama'ila Mai Kwano wani attajirin mai kuɗi ne a cikin unguwar wanda ya yi suna sosai, don idan kana neman gidansa daga bakin titi ka ambaci sunansa za a nuna maka Alhaji Sama'ila Mai Kwano. Mutum ne mara ganin ƙyashi, mai ƙaunar ɗan uwansa da maƙotansa. Yana da 'ya'ya uku kacal wanda matarsa Hajiya Abu ta haifa masa su. Biyu maza, mace ɗaya. Amaryarsa mai suna Hajiya Rabi bata taɓa haihuwa ba tsayin shekarun da suka yi a tare. Yana zaune da ita haka don shi mutum ne mai miƙa al'amuransa ga Allah. Ya san tabbas Allah ne yake ba da haihuwa kuma shi ne yake hanawa. Ramlatu ita ce babba a cikin 'ya'yansa, sai wanda yake binta Abbas, sai Alhassan shi ne na ƙarshe. Tunda su Abbas suka taso a cikin unguwar nan suka ga yadda mahaifinsu ke mu'amalar arziki da maƙotansa, sai su ma suka fara kwatantawa.
Hakan ya yi wa mahaifin nasu daɗi sosai, ya kuma ƙara nuna musu cewar hakan da suke yi shi ne daidai. Don cikin jinsin mutanen da Allah ya halitta a duniya babu wanda ya fi wani a gurinsa, sai wanda ya fi bauta masa. Kada su nuna sun fi ƙarfin yin mu'amala da wanda suka fi rufin asiri. To babu shakka wata rana Allah zai iya ƙwace damar da ke hannunsu ya miƙa wa wanda suke ganin bai isa ba. Wannan dalilin ya sanya suka saki jikinsu da kowa suke mu'amala a cikin unguwar, tamkar sauran mutane. Ƙaramin gida ne madaidaici mai ƙofa gami da dakalin siminti a ƙofar gidan. Gidan na kallon gate ɗin gidan Alhaji Sama'ila. Hanya ce kawai ta raba tsakaninsu. Malam Baba shi ne mai wannan gidan. Kamilin mutum, nutsatstse, mai kamala da dattako. Malam Baba mutum ne shi mai yawan ibada da karatun Alkur'ani. Kusan duk azumi yana zaman tafsiri a ƙofar gidansa. Inda Alhaji Sama'ila ke sawa ana fito da sadaka daga gidansa. Akwai jituwa mai kyau a tsakaninsu, don sai na ce halinsu ne ya zo ɗaya na gudun duniya, shi yasa suke zaune lafiya da kowa. Alhaji Sama'ila ya ɗauki ragamar gidan Malam Baba a hannunsa ba wai don shi malam ɗin ya gaza ba. Malam na fita sana'arsa kuma sai lokacin almajirancinsa yana kawo masa abin arziki gidansa, babu yunwa ko kaɗan. Malam yana da 'ya'ya uku wanda suka haifa tare da matarsa Baba Talatu. Babban cikinsu shi ne Adamu wanda ya ci sunan mahaifinsa sai suke kiransa da Magaji. Halimatu ita ce ta biyu sai kuma Naja'atu da ta zo a ƙarshe. Lokacin da suka haife ta har sun cire tsammani da sake haihuwa sai kuma Allah ya kawo cikinta. Lokacin Halimatu na dab da kammala secondary school, lokacin tana da shekara 16 a duniya. Tsakanin Abbas da Magaji akwai jituwa sosai, suna abota mai kyau da tsafta, komai nasu tare suke yi. Karatu tare, su ɗinka kaya iri ɗaya, hula iri ɗaya, takalmi iri ɗaya, kai hatta da agogo iri ɗaya suke ɗaurawa. Sai kuma Allah ya sa shekarunsu suka zo ɗaya da juna. Yanzu haka suna matakin shekaru 31 ko da biyu. Lokacin ne kuma iyayensu suka fara yi musu maganar aure. Don sun riga sun mallaki hankalin kansu. Kuma suna zuwa kasuwa suna harkokinsu. Alhaji Sama'ila yanzu baya fita kasuwa sosai. Su ya ɗora a kan harkokinsa na yau da gobe. Alhaji Sama'ila na da shaguna sama da 30 a cikin kasuwar Sabon Gari. Kuma dukkanin rumfunansa harkar siye da siyarwa ake yi a ciki. Suna harkar kayan rufin gida da ƙofofi da tagogi, sannan kuma yana da gidajen bulo. Suna buga bulo da harhaɗa linta locks da tiles da haɗa interlocks da tiles. Mutane da yawa na ci da sha a ƙarƙashin wannan bawan Allah. To ganin 'ya'yansa sun kai Munzali ne ya sa ya ɗora su kan harkokinsa na kasuwa. Kwata-kwata baya nuna bambanci tsakanin Abbas da Magaji. Abin da zai yi wa ɗansa Abbas shi yake wa Magaji. Har jama'ar unguwa na surutu kan cewar ba haka kawai Baba Malam ya bar shi ba. Wasu suna gani kamar ya yi masa asiri ne domin ya mallake shi, shi da dukiyarsa. Wannan cece-kucen da mutane ke yi bai dame shi ba, don saboda ya san Malam Baba ba zai taɓa cutar da shi da zuri'arsa ba. Mama Ramlatu babbar yaya ga su Abbas ta yi aure a cikin unguwar. Nan gaba da su kaɗan cikin unguwar Tudun Wuzirci. Wanda ta aura yana da rufin asiri daidai gwargwado amma tana da kishiya. Ramlatu wata irin mata ce mai izza da taƙama, ba ta da hali mai kyau. Ta yi ta wulaƙanta kishiyarta kasancewarta 'yar talaka. Gorin yau daban na gobe daban. A duk sanda Alhaji Sama'ila zai yi mata aiken kuɗi ko kuma tufafi sai ya haɗa da kishiyarta. Kafin ta ba wa kishiyarta sai ta gama yi mata gori sannan. Ita kuwa da yake mai haƙuri ce sai dai kawai ta girgiza kai ta ƙyale ta. Gabaki ɗaya Ramlatu ba ta ɗauko halin mahaifinta da 'yan uwanta ba. Lokacin da ta haifi ɗanta na fari sosai mahaifinta ya gatanta ta, ɗaki guda aka cika mata da kayan barka. Shi kuwa mai gidan mota guda ta kayan abinci ya sauke masa. Ai kuwa Ramlatu ta samu abin da take so, shiga take tana fita tana sakin habaici da gori. Cewar da abincin ubanta mutum ke rayuwa sannan kuma da tufafin ubanta mutum ke tunƙaho. Allah sarki Sakina kishiyarta ta san da ita take. Sai ta shiga ɗaki ta ci kukanta ta ƙoshi kuma ta ɗauki aniya kan cewar idan mijin nasu ya dawo za ta faɗa masa abin da ke faruwa a gidan.
Don gaskiya ita ta gaji da wulaƙancin da matarsa ke yi mata. Gabaki ɗaya ta lura Ramlatu ba ta san mutunci ba, ba kuma ta san mai kyautata mata ba, tunda ta haihu take hidima da ita. Ta kasa zama ta huta, kullum a tsaye take. Amma babu sannu bare na gode, kullum cikin faɗa mata baƙar magana take. To gaskiya ta gaji, haƙurinta ya zo ƙarshe. Kuɗi ai ba hauka ba ne. Mai gidansu na dawowa bayan ya ci abinci ya huta sai ta shiga faɗa masa abubuwan da suke ta faruwa a gidan wanda shi bai san da su ba. Tabbas ransa ya ɓaci sosai kuma ya shaida halin matarsa Sakina tana da haƙuri sosai da kawaici. Ba za ta takali Ramla da rigima ba. Duk da cewa ita ce uwar gida amma ta haƙura da komai, burinta ta kawo zaman lafiya da daidaito a gidan. Ya ce ki yi haƙuri, insha Allahu zan same ta na yi mata faɗa. Amma kada irin haka ta sake faruwa ki yi shiru da bakinki. Duk abin da ke faruwa tsakaninki da Ramla ki same ni ki faɗa min, zan yi wa tufkar hanci. Ta ce to insha Allah. Lokacin da ya shiga ɗakin Ramlatu tana zaune gefen gado ta ci uwar kwalliya da les. An turo ɗauri gaban goshi, kana kallonta za ka fahimci ‘yar Alhaji ce. Hannunta da kunnenta gami da wuyanta duk gold ne sai walwali take. Zama ya kusa da ita ya miƙa hannu ya karɓi yaron da ke hannunta. Da ta gama bashi nono ya tofa masa addu'a. Kana ya kwantar da shi ya fuskance ta. Babu cikakkiyar walwala a tare da shi ya ce yanzu Ramlatu abin da kike wa Sakina a gidan nan ya dace? Wani irin shan kunu ta yi ta kumbura fuska ta ce, me na yi mata ashe? Zaunar da kai ta yi tana faɗa maka ƙarya da gaskiya ko? Ya ce abin da Sakina za ta yi na sani, haka kuma abin da Ramla za ta yi na sani. Dukkaninku na san halin kowacce, ba wai ina so na ce Sakina ta fi ki a gurina ba, a'a. Duk matsayinku ɗaya ne a zuciyata, amma ki sani abin da kike wa abokiyar zamanki bai dace ba. Wace iri ce ke mai manta alkhairi? Menene Sakina ba ta yi miki ba? Ina cewa gabaki ɗaya sai da kika daina girki sai dai ta dafa ta kawo miki har ɗaki, kuma hakan bai hana ki kwana da miji ba. Idan muguwa ce ai za ta hana ki ki kwana da ni tunda ita ce take girki. Amma ta dafa ta baki ki ci kina kwance kuma ki rasa sakayyar da za ki mata sai irin wannan. Fashewa ta yi da kuka ta ce shi kenan to, ai ba sai ka fito fili ka nuna ka fi ƙaunarta a kaina ba. Amma me ya haka daga zuwa babu tambayar ba'asi sai ka kama wasu maganganu? Ai ba ni ce na ce ta yi min girki ba, ita ta ga za ta iya. Ita ta ɗauka, ita ta ga za ta iya ta ɗauka ta yi ne don ta burge ni. Kuma ko da ba ta yi min girki ba zan sa a turo mai aiki daga gidanmu ta zo ta kula da ni har na haihu. Ya ce ni dai na faɗa miki. Wallahi duk sanda kika ƙara ci mata fuska ko kika yi mata gori kan wani abin da aka kawo shi gidan nan sai ranki ya ɓaci. Cikin ɓacin rai ta ce to ai shi kenan, tunda uwata ce ita sai na kwanta ta taka ni saboda tana da ɗaurin gindi a gurinka. A kan me? Kai da ita kuna cin arzikina amma kuma ku ce sai na yi muku biyayya? Wallahi ba zai yiwu ba. Ta ƙarasa magana tana buga cinya. Cikin fusata ya ce zan yi maganin ki ai. Shashasha mara tunani, meye abinci da kike gori a kansa? Meye kuma tufafi wanda za su lalace su bar ki da mutum? To zan je na samu Alhajin da kaina zan faɗa masa. Ba na buƙatar ƙwayar abincinsa a gidana. Ko ya aiko da shi idan na dawo sai an mayar. A fusace ya miƙe ya fita daga ɗakin, shiru dai tana tunani. Addu'a take kada Allah ya sa ya je gurin mahaifinta da wannan maganar. Tabbas ta san idan ya ji matsalar daga gurinta ne to babu shakka ranta sai ya ɓaci. Ai kuwa misalin ƙarfe 5:30 na yamma ta fito daga wanka kenan wani yaro ya shigo gidan yana faɗin wai Ramlatu ta zo soro, mahaifinta ne ya zo. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.